Hukumar DSS ta yi awon gaba da Emefiele, gwamnan Babban Bankin Najeriya wato CBN. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu. Emefiele ya faɗa hannun hukumar DSS tun bayan da Ahmad Bola Tinubu, wato shugaban ƙasar Najeriya, ya dakatar da shi a matsayinsa na wato gwamnan Babban Bankin Najeriya. Hakan ya biyo baya ne bayan ranar Juma'a, inda wato Ahmad Bola Tinubu ya sanar da dakatar da Emefiele daga kan kujerarsa. Wannan dai ya biyo bayan wato wasu matakai da shugaban ƙasan ya fara ɗauka. To hasali ma Emefiele tun jiya da daddare aka fara raɗe-raɗi, aka fara zargin cewa wato hukumar DSS ta farin kaya ta yi awon gaba da shi. To amma sai dai a wancan lokacin ba a yi tabbaci ba, inda hukumar DSS ta tabbatar da wato Emefiele baya hannunta. To amma sai dai daga baya kuma zuwa sahiyar wato Asabar, hukumar DSS ta sanar da wato Emefiele yana hannunta domin karɓa wasu 'yan tambayoyi wanda zai sankamo su, in ya ansa su ya samu mahita. Tabbas wannan kalamai da kuke ji a yanzu, wato wannan bayanai da kuke ji a yanzu, ya tabbata cewa Emefiele yana hannun hukumar DSS, kuma hukumar DSS ta fara bincikensa, inda tuni aka fara bayani kan wato abin da ake zargin Emefiele da shi da kuma laifuffukan da ake tunanin wato Emefiele ya aikata, wanda shine yasa dalilin da yasa aka yi ramda Emefiele kenan. Dama Emefiele wato tun bayan da ake kallon Emefiele yana da kurakurai a tattare da shi tun bayan lokacin da ya fara wato kawo tsarin kuɗi a Najeriya, wanda hakan ya jefa wasu 'yan ƙasa a cikin wani ha'ula'i idan aka yi duba da yanayin yadda ya ce zai rage wato yawan yawon kuɗi a hannun al'umma, wanda hakan ya jefa al'umma a ciki. To sai dai dalilin da ya sa aka gayyaci Emefiele, wato hukumar DSS wato ta yi ram da shi, dalili ɗaya ne, sai irin ƙarar da wato jam'iyyar APC ta miƙa, wanda ta ce nuna cewa ya so ya kayar da ita, ya so ya bata matsala wato a lokacin da ake wato gabatar da harkokin zaɓe, wanda tuni jam'iyyar APC ta miƙa wannan koke, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka gayyaci Emefiele. Sannan kuma akwai laifuffukan da ake zargin Emefiele da shi, musamman na ba da gudunmawa wajejen wato harkar ta'addanci. Tabbas wannan dalilin na ɗaya daga cikin abin da ya sa wato Emefiele ya shiga hannun hukumar DSS, wanda tun baya ake zargin da shi wato yana ba da gudunmawa wajejen matsalar abin da yake durƙusar da harkar wato tsaro, ma'ana dai ana zargin sa da taimaka ma ɓangaren wato ta'addanci. Tabbas wannan dalilin ne ya sa ake zargin Emefiele da wato wannan wato ake zargin sa da ya sa har ma aka gayyace sa. Emefiele dai jam'iyyar APC ta zargi musamman ma da neman ya bata matsala wato a lokacin zaɓe. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa aka gayyaci Emefiele domin yi bayani. Sai dai har yanzu Emefiele na hannun hukumar DSS, wanda yana can yana ansa tambayoyi wanda shi kaɗai ya san abin da yake ansawa. Sai dai Emefiele na ɗaya daga cikin wanda ya ba da gudunmawa wajen samun cin wahalar wato 'yan ƙasa, domin kuwa a lokacin shi ne ya fara ba da ba shugaban ƙasa shawara. Kamar yadda aka sani, tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari ya je mashi da tsare-tsare wanda yake cewa wato yana so ya gabatar da su wato ba da gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba, inda tuni shugaban ƙasa ya sa masa hannu, wanda ya nuna cewa yana so ya rage yawon kuɗi wato a hannun al'umma, wanda hakan ya jefa wasu 'yan ƙasa a cikin ha'ula'i, wanda ƙarshe wasu suka yi asara a lokacin. To amma sai dai daga bisani Emefiele an gano cewa kuɗin da ya buga ma ba za su kuɗin da ya ansa a hannun al'umma ko kwatarsu ma bai buga ba, balantana ma har su ishi al'umma, wanda hakan ya jefa 'yan ƙasa a cikin wani yanayi, wanda wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka gayyaci Emefiele domin kuwa ya yi ansa dalilansa da ya sa ya gabatar da irin wannan abubuwan, musamman ma a lokacin da hidimar siyasa ta taso. Tabbas wannan ƙalubale ne da Emefiele ke ciki, wanda a yanzu shi kaɗai ya san irin abin da yake ansa. Tabbas wannan kurakurai da Emefiele ya fara aikatawa.
Na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka fara challenging ɗin Emefiele. Sai dai Emefiele ya ba da gudunmawa sosai tabbas idan aka yi duba da yanayin yadda ya jefa cikin 'yan ƙasa cikin ha'ula'i na rashin wato kuɗi, wato wanda ake kira da suna cash. An yi asarar cash a lokacin da Emefiele ya kawo wannan tsari, wanda hakan ya jefa mutane da dama a cikin wani yanayi, wanda wasu saboda rashin kuɗi wasu suna kwana ba su ci ba, wasu suna kwana ba su samu abin da za su je su sayi kayan masarufi ba, wanda hakan ya jefa mutane da yawa cikin wani hali. Lallai Emefiele yanzu dai yana hannun hukumar DSS domin ansa wato laifukan da ya aikata in zai iya kare kanshi. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar like a wannan tasha tamu mai albarka, domin za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri da kuma abin da ke faruwa da Emefiele. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu, sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin. Muna godiya.